Assalamu alaikum. Aboki crypto. A yau za mu yi magana ne akan mining. Dukkanin coin ɗin da mutum ya gani a duniya ko wani cryptocurrency, to yana samuwa ne ta hanyoyi, ko mutum na iya mallaka shi ta hanya guda uku. Ko dai ka saye shi, ko kuma ka sai da wani abu naka a baka shi, ko kuma ka yi mining ɗin shi. To wannan mining ɗin shi za mu yi magana. Kaga tun nan mutum zai fahimci to ana samun coin ne ta hanyar mining. To wannan mining a taƙaice wata hanya ce da take samar da sababbin coins, kuma shi mining yana taimakawa ne wurin verifying ɗin transaction, a tabbatar da transaction aka yi shi akan blockchain. Kamar ni in turo maka ko in turo maki wani coin kamar Bitcoin, to wannan Bitcoin ɗin ba zai shigo wallet ɗinka ba ko wallet ɗinki sai idan miners sun tabbatar da wannan transaction ɗin. To wannan shine a taƙaice mining. Sannan hakan na samuwa ne ko ana iya achieving ɗin shi wannan verifying ɗin da kuma samar da wannan coins ɗin ta hanyar samar da wasu kwamfutoci manya-manya a ɓangarori mabambanta na duniya. Kamar ni zan iya zama miner, in je in so kwamfuta in aje, in kunna ta 24/7, amma kwamfutar nan za ta kasance tana online kullum, amma duk sanda na kashe ta, to shikenan kuma mining ɗina ya tsaya. Miners suna taimaka ma network ɗin nan na kan wannan blockchain ɗin ba zai zama offline ba, domin duk da aka ce wannan duka miners ɗin kan da ke mining ɗin wannan coin ɗin, kamar yanzu for example in aka ce duka miners ɗin da ke mining ɗin Bitcoin, a ce yau dukansu kowane ya kashe kwamfutar shi, to duk Bitcoin ɗin da za a tura to ba zai je ba, domin komi ya zama na kamar an kana cikin kallo ne a kashe TV, kaga ba abin da za ka kalla. To shine, to menene su kuma miners za su samu sakamakon suna taimaka ma network ɗin yana online, ana suna taimaka a verifying transaction, kuma suna samar da sabbin coins? So abin da su miners za su samu shine duk transaction ɗin da aka yi, kamar ni da na tura ma wani Bitcoin, to za a cire min wani ɗan amount na transaction fee kamar yadda bankuna suke cirewa. To wannan transaction fee ɗin zai ta yi a wurin miners ne. Sannan wannan sababbin coins ɗin nan da ake samu, su ma sabbin coins ɗin zai zama na miners suke yana shiga a wallet wallet ɗinsu, account account ɗinsu, saboda wannan mining ɗin da suke yi. Sannan shi mining yana taimakawa wurin ka tura mini in turo maka, domin idan ba miners ba za a samu damar da za a ce daga nan kawai in tura maka abu ya shiga wallet ɗinka ba, ba tare da an ce bankuna sun bincika, sai wasu sun shiga sun fita, sai an leƙa, sai an ga wane ne da wane ne. To duk wannan yana taimakawa ne a sakamakon miners. Sannan shi mining ɗin nan ma ya kasu kala-kala, ya kasu gida-gida. Muna da kashi guda biyu waɗanda suka fi shahara: akwai proof of work, akwai kuma proof of stake. Shi proof of work kamar irin mining ɗin da ake yi a Bitcoin shine proof of work. Miners ne, wasu softwares ne, wasu na'urori ne, hardwares, waɗanda za a so a kunna su 24/7 suna online kullum, suna zuƙar wutar lantarki, suna motsi, suna ta yin mining ɗin nan, suna ta mining ɗin nan. Shi kuma na proof of stake, shi kuma coin ɗin ne mutum zai saya a kasuwa. Idan ya saye shi a kasuwa, sai ya je sai ya sa shi a cikin account ɗin shi ko a cikin wallet ɗin shi, sai ya kulle shi. Idan ya kulle shi, sai wannan coin ɗin da ya kulle zai dinga zuƙo mashi, zai dinga mining ɗin wannan abin. Shi ma duk da haka zai ɗora shi ya zama yana online ne 24/7. Wannan coin ɗin zaka kulle shi cikin wani account da zaka kunna shi ya zama yana online 24/7. Sannan shi na proof of stake, yanzu haka Ethereum ya koma a saman shi, saboda wancan yana zuƙar wutar lantarki, su kuma ƙasashen Turawa ba su san wannan, shine sai aka mai da Ethereum ya koma proof of stake. Yanzu haka duk wanda ke son ya yi mining ɗin Ethereum sai ya aje Ethereum guda 32, shine zai baka dama, daga nan ne zaka iya fara mining ɗin Ethereum. Shi kuma Bitcoin har yanzu yana kan wancan tsohon tsari nashi na miners.
Kuma one advantage na proof of work shine idan kamar yanzu ina cikin mining ɗin Ethereum, kamar a ce kafin a canza Ethereum ya komo saman proof of work, sai zamana kuɗin da nake samu a kan Ethereum ba su isa ta in biya kuɗin wuta, ba su isa ta in biya kuɗin ma'aikata na, to za ni cire miner ɗin nan sai in maida ta akan Bitcoin. Sai zamana sai in maida ta akan Bitcoin ina mining. Domin shi mining a yanzu, kamar yadda na bayani, idan kuka fahimta kuma ta yadda mutum zai ƙara fahimta, kamar yadda kaga ana cewa masu zuwa su haƙo zinari, to shi ma kamar haka yake akan miners. Suna zuwa ne suna yin tuna, su ƙwalƙwalo zinari, su wanke, su aje. Idan suka aje suka tara, sai su je su saida su samu kuɗi su biya ma'aikatansu. Shi ma haka yake akan mining. Za ka yi mining ɗin coin ne, idan ka tara shi, kai mining, ka haƙe shi, ka haƙe shi, sai ka aje shi ko ka saida shi, ka zo ka biya buƙatunka na rayuwarka. Ku biyo mu, ku yi subscribing ɗinmu a channels ɗinmu domin samun cikakkin bayanai na yadda kasuwar crypto take. Mun gode.